Baki yawan rai. To madalla, haka muke so. Shiru Umma Luba ta yi tana jujjuya maganar. Har sai da Fulani ta fuskanci akwai magana bakinta. Ta ɗago tana gyara zamanta sosai sannan ta ce, "Lafiya dai ko?" Kanta zuwa gefen fuskarta ta shafa, tana jin wani irin rashin sukuni. Lafiya amma ba lau ba. Gaggauta sanar da ni, me yake faruwa? Zama ta yi sosai dirshan, don a jikinta tana jin cewa maganar ba ƙarama ba ce. Wato Allah ya baki yawan rai. Jiya da daddare bayan sallar Isha, mahaifin yarinyar nan da aka yi wa auren shekara ɗaya da Yarima, Allah ya ƙara masa lafiya, ya zo ya tadda ni har cikin gida. Sai kuma ta yi shiru. Cikin sakanni da ba su wuce biyu ba, yanayin fuskar Fulani ya sauya. Ta zuba wa Luba idanu tana kallonta. Ina jinki. Ina fatan jin ba dai wani abun ne zai biyo baya ba. Tunda mun riga da mun gama tsarawa da kuma ƙulla dukkan wata yarjejeniya da su ko? Allah ya taimake ki, tuba nake. Amma kusan kamar baya ce ta haihu. Ki yi hanzarin fayyace min komai. Baya ce ta haihu kamar yaya? Ta sake tambayar Luba kamar mai shirin miƙewa tsaye. Yarinya dai juna biyu gare ta. Ta faɗa a hankali kamar ba ta son faɗar. Wani irin gagarumin ruɗu ne ya gifta saman kan Fulani Aisha. Zuciyarta ta wani damƙe waje guda na sakanni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya haka ta faru? Ya aka yi haka? Ya aka yi wannan? Wannan kafar ce kawai suka bari ba su toshe ta ba, saboda ta yi tunanin Yariman zai kauce mata da kanshi. Ta yi tunanin ko ba ta toshe ta ba, shi zai toshe da kansa, tunda ya san irin auren da nau'insa. Amma ya aka yi Basira ta ɓace mata, ba ta jaddada wa Sodangi ba? Me yasa Basira ta ɓace mata ba ta gaya wa ita kanta Luba ɗin ba? Ya aka yi Basira da wannan tunanin aka ɗauke shi cak daga kwanyarta? Me yake shirin faruwa? Tonuwar asirinsu? Ba ta san ta miƙe tsaye ba har tana safa da Marwa, sai da kalaman Umma Luba suka dawo da ita hayyacinta. Allah ya huci zuciyarki. Ki daɗa ƙarko. Babu abin da zai faru fiye da abin da kike son ya faru. Ki je zan neme ki, shi ne amsar kawai da ta iya baiwa Umma Luba. Saboda ba al'amari ba ne da za ta yanke hukunci da hanzari ba. Akwai buƙatar ta yi zazzafan tunani a kai. Tunanin da ita ɗaya take buƙatar yinsa. Ta kuma yanke shawarar abin da zai fishe ta. Don wannan karon ba ta da buƙatar kowa ya ji ko ya san me ya kuma afkuwa. Da hanzari Umma Luba ta miƙe tana godiya. Sallamar da ta yi mata a lokacin ta yi mata daɗi. Don dama Allah-Allah take ta matsa daga wajen, saboda ƙwarjinin Fulanin da ke sake sanya ta cikin firgici da kuma damuwa. Wannan ranar kaf cikin wani mawuyacin hali ta yi shi. Maganar take ta maimaitawa tana ɗora ta bisa mizani iri daban-daban. Duk hukuncin da ta bata sai ta ga bata yi mata ba. Tabbatuwar cikin da wanzuwarsa tamkar barazana ce ga duk wani sirri nata da kuma rayuwar Aziz. Zubewar mutuncinta, taɓa ƙimarsa, darajarta da ta ahalinta gaba ɗaya. Ranar kaf bata sake bari kowa ya ganta ba har zuwa dare. Sanda take zaune gefen gadonta sanye da kayan bacci. Hannunta ɗauke da kwaf tana kurɓar tea wanda ta tilasta wa kanta sha don kada ta kwanta da yunwa. Maganar ce dai a ranta take sake juya ta gami da yi mata fashin baƙi. Dire kwaf ɗin ta yi da sauri saboda wata magana da ta yi amsa kuwa cikin kanta. Kar ki zama shashasha mana. Daga sun faɗi magana ki ɗauke ta gaske? Maganar ta shige ta sosai. Sai ta yi tsam da hankalinta tana ɗora maganar kan ma'auni. Tabbas talakawa ne waɗanda ba su da komai.
Mahaifinta ma'abocin son abin duniya ne. Babu wanda yake irin yanayin da suke ciki, wanda zai shiga daula irin haka kuma lokaci ɗaya a yi handing over da shi ya yarda ya karɓa, ya kuma fita salin alin ba tare da ya ƙirƙiri wasu abubuwa da za su biyo baya ba. Kuɗi ƙalilan sukan ruɗe irinsu, su kuma sauya musu hali da alƙibla. Ba shakka za su iya komai saboda komai ya ci gaba da tabbata tsakaninsu. Wa ya sani ma ko sun ƙirƙiro maganar ne don su yi ɓata musu suna. Murmushi ya kubce mata, sannan ta tattara dukkan bayanan da kwanyarta ta bata na cewa ƙarya suke, babu wani ciki. Suna so ne kawai su yi amfani da wannan hanyar su dinga tatsar dukiya daga gare su. Da sun sani ba ta haka suka biyo ba. Tabbas ba su san wace Aisha ba. Da sun faɗi abin da suke so kawai cikin girma da an ba su. Albarkacin igiyar auren da ta taɓa shiga tsakanin ɗana da ɗiyarsu. Ta furta a sarari, tana miƙewa. Sai a sannan ta ji duk wani nauyi da kanta ya yi da cushewa da cikinta ya yi ya warware. Har ta ji wata yunwa, sannan ta ji tana buƙatar abinci. Don haka ta miƙe ta fito don ba da umarnin a gabatar mata da abincin. Hakanan cikin daren bacci suka ƙaurace wa idanuwansa. Ya takura wa kanshi da tuhuma da tambayar me yake damun shi ne haka a kanta. Sau nawa ya ganta da za ta zauna haka cikin zuciya, ruhi da kuma gangar jikinsa. Har yake jin kamar ya bar wani abu nashi tattare da ita. Ko don ita ce mace ta farko da ya soma sani ainihin abin da ake kira da rayuwa da ita? A hankali ya ɗauko wayar shi da ke aje gefe. Hakanan sai ya samu kanshi da buɗe tsohon saƙo. Tsohon saƙon da bai sake bi ta kansa ba tun da aka turo mishi. Tsohon saƙon da bai taɓa tunanin zai waiwaye shi ba, sai gashi yau ya samu kanshi da buɗewa. Saƙon da Ammi ta tura masa na hotonta tun lokacin da ake zancen haɗa aurensu. Yana tunanin idan ya ga hoton zai samu relief. Sai dai tunaninsa ya saɓa. Wani irin abu ya ji yana ratsa zuciyarsa. Wani irin feeling mai kama da ka yi kewa da abin da ka yi matuƙar sabawa da shi. Hankalin shi ya sake tashi fiye da ɗazu. Don haka ya aje wayar ba tare da ya fita daga gun hoton ba ya miƙe. Banɗaki ya faɗa kai tsaye ya sakar wa kansa ruwa. Wanka ya yi cikin mintuna 20 sannan ya fito ya soma shiryawa. Cikin lokaci ƙanƙani ya gama shirinsa cikin wani kyakkyawan yadi da ya ji aikin sarauta. Ya yi masifar dacewa da shi. Hakanan ya fidda ainihin shi ɗin waye. Sai da ya gama feshe jikinsa da turarukansa sannan ya dubo agogo. Ya tabbatar yanzu Ammi ba ta yi bacci ba. Idan ma ba abincin dare take ci ba, to ba ta jima da gama ci ɗin ba. Mai yiwuwa suna falonta ita da su Afnan, kamar yadda takan zauna da su a yawancin lokuta. Cikin sati guda rak, wani irin laulayi mai azabtarwa ya rabke ta, ba tare da ita kanta ta san laulayin take ba, don sam Anty Zuhuriyya ta kasa gaya mata. Gani take abin sai ya yi mata yawa. Babu abin da take iya ci ya zauna cikinta ƙalau. Ko da ruwa ne sai an ci babbar sa'a bare a kai ga abinci. Hakan ya sanya ko da yaushe cikin ƙarin ruwa take. Ta zabge, ta sake yin wani fari ɓau. Gefe ɗaya ga wata rama ta musamman da ta yi. Duka kayanta ba sa zaunar mata a jiki, sun mata yawa. Don wani lokaci rigunan Najwa Zuhuriyya ke kawo mata ta saka, saboda tana da ɗan jiki. Hakanan ba ta son hayaniya ko hasken rana mai yawa. Wani irin azababben laulayi da ya sanya Anty Zuhuriyya ta dinga mata kuka a ɓoye. Idan ta ganta sai ta zaci ba za ta yi rai ba, saboda yadda take azabtuwa. Ita kam har fatan cikin ya zube Anty Zuhuriyya take yi cikin ranta. Wannan baƙar ƙaddara taki, Allah ya yanke miki ita Bilkisu. Haka take yawaita faɗa.
Saboda ganin irin yadda take shan wahala da cikin da bata san ma yana maƙale a jikinta ba. Wata guda cir da satuttuka wajen 3 suka yi a asibitin, sannan aka ɗan fara samun sauƙi. Har zuwa sannan bata san da wani ciki ba, saboda ba ta cikin natsuwarta bare hankalinta da har za ta lura da wani sauyi ko wata alama. Da wani yammaci ta farka a bacci da wani irin fitsari da ya matse ta. Lokacin Anty Zuhuriyya tana sallah. Idan tana wajen, duk sanda za ta banɗaki sai ta raka ta. Ƙaunar Ummin na sake ƙaruwa cikin zuciyarta da kuma tausayinta. Yadda take mata ko Najuwa ce, iyaka abin da za ta yi mata kenan a matsayinta na uwa. Ta aje dukkan wasu harkokinta ta tattara a wajenta. Hatta da gida sai dai ta je lokaci bayan lokaci ta dawo asibitin. Duk hankalinta da kulawarta tana kanta. Ganin yau jikin nata da ƙwari-ƙwari ya sanya ta zuro ƙafafuwanta ƙasa a hankali. Ta saka takalminta ta miƙe zuwa banɗakin, don yau ita ma ta taɓuka, ta rage wa Ummin aiki. Tana zuwa fitsari sai ta ga jini. Ba ta yi wani mamaki ba, ta kawo a ranta period ɗinta ce ta zo. Dama na ga kamar ta yi jinkiri wannan karon ba ta zo a kan ƙari ba. Ko saboda ciwon nan ne? Ta faɗa tana yin tsarki sannan ta miƙe. Amma sai ta ji mararta ta riƙe. Ta ɗan cije bakinta. Ikon Allah. Ta san ba ta ciwon mara idan tana al'ada. Amma yaya aka yi yau marar take mata ciwo? Ta tambayi kanta tana fitowa daga banɗakin a daddafe. Sanda ta fito, Ummi Zuhuriyya ta gama sallar, carbi take ja. Ta zuba mata ido ganin yadda ta fito a doke. Da sauri ta tambaye ta, "Lafiya daughter?" Sai da ta zauna gefen gadon sannan ta ce, "Marata ce take ciwo Ummi, kamar period ne ina ga." "Period?" Ta tambaya cikin fargaba da faɗuwar gaba, sai ta gyaɗa kanta. "Eh, jini kika gani?" Ta faɗa tana miƙewa a hanzarce har Bilkisun na mamakin dalilin ruɗewarta haka. Sai ta sake gyaɗa mata kai. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ta furta sannan ta durfafi ƙofa da hanzari. Binta kawai ta yi da kallo cike da mamaki. To ko bai kamata a ce tana period ba ne? Ta yi wa kanta guntulalliyar tambayar da bata da amsarta. Sanda likita ya iso ya duba ta, sai ya tabbatarwa da Anty Zuhuriyya wahalar da ta sha ne bakin mahaifar ke niyyar buɗewa. Saboda haka dole su bata bed rest again ko na wata ɗaya ne su gani. Lokacin da suke bayanin kawai kallon su take. Kanta a ɗaure tamau, ta kasa fahimtar komai. Mahaifar waye za ta buɗe? Waye ke da ciki? Kuma wa za a ba wa bed rest? Duk da tambayoyin da ke cin kanta ba ta iya furta ko guda ɗaya ba. Ta ci gaba da bin su da kallo har gama abin da zai yi ya fice. Ɗakin ya rage daga ita sai Anty Zuhuriyya. Ta lura da ɗimuwar da Bilkisun ta shiga, da yadda take ɗan kallonta, da alamu tambaya ce fal a kanta. To masu sauraro.